Darasin namu na yau shine za mu koya yadda za ka ƙara girman memory card ɗinka, sawa'un memory card ne ko kuma space ne na waya, internal store kenan. Yau za mu nuna yadda za ka ƙara wannan store na waya naka na memory card daga 4 gig zuwa 10 gig zuwa 16 gig zuwa iya yanda kake so ka maida shi. Wannan store ɗin kenan, kamar yadda kuke gani, ga nawa 31 gig. So za mu nuna muku yadda za ka ƙara girman memorin ka iya yanda kake so. Sai dai kafin mu fara darasin, muna roƙonka, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan feji namu na Ruhin Tausayi TV1, so ka danna mana alamar liking domin ita take ba mu ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo muku wannan shirye-shirye. Sannan ka danna alamar subscribing, tana ja za ta koma baƙi, sai ka danna mana ƙararrawa. Sannan kuma muna godiya ga subscribers guda 151 na wannan feji na Ruhin Tausayi TV1. Mu je mu fara darasin. So da farko za ka je Google Play Store ko kuma wani app naka da kake yi downloading, za ka duba application mai suna ES File Manager. Za ku gansu idan ka shiga ka rubuta, za ka gansu barkatai kamar yadda kuke gani, ga ES File Manager, ga EZ guda biyu, ES da EZ ga su. So idan ka shiga za ka sa ES File Manager ne, zai kawo masu barkatai sama da 20. So amma wanda za ka ɗauka domin shi ne za mu yi amfani da shi shine ES. Za ga a jiki an rubuta ES kamar yadda kuke gani, wannan kenan. So shi za ka ɗauka, sai ka biyo mu cikin wannan darasin daki da daki domin ka ga yadda za ka ƙara girman memorin card ɗinka. A darasinmu kuma mai zuwa za mu nuna yadda za ka ƙara space shi ma na kan waya, internal store kenan. Mu je mu fara.